Tashar ku, zaɓin ku.
Barkanmu da kasancewa a cikin shirin nan namu mai suna Labaran Ƙirƙira, wadda channel ɗin One Arewa TV ke kawo muku. Idan mai sauraro bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Tana Tare da Ni, wacce Mimi B ta rubuta, ni kuma Jamila Muhammad na karanta. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda mai littafi take cewa:
Na fa ji ki Flower, na ji ki da kyau, kuma fushi zan yi. Take ta juyo, "A'a, kar ka yi don Allah, yanzu bacci nake ji, ka bari ko an jima ka ji, yi haƙuri please, let's just sleep. Ko baby, wallahi ji nake kamar ban da ƙarfi." Kai ya gyaɗa mata, ta matso kusa da shi ta kwanta. Bayan sun idar da Maghrib, Fanna ta wuce kicin don soya musu scrambled egg, a yayin da Anas ke falo as usual da laptop nasa. Tana cikin fasa kwan, ɗaya ya faɗi ya fashe a ƙasa. Aiko take kicin ɗin ya soma ƙarni. Kafin ta ankara ta ji bakinta ya cike da amai. Gas toilet ta ruga a guje, nan Anas da ke falo shi ma ya bi bayanta. "Anas, please kar ka shigo, ka tsaya daga can." Ai kafin ta ankara ta ji Anas ya shigo yana shafa mata bayanta a hankali. Ita ko sai aman take ta yi, sai da ta yi sosai sannan ya taimaka mata ta wanke bakinta suka fito. Idanunta sai wani kafewa suke akan two-seater suka zauna. "Flower, what's wrong? Na fa faɗa miki baki da lafiya." "Baby, ƙwai ne ya fashe, so sai ƙarnin ya fitine ni, dalilin aman kenan. If not, ba abin da." Bata ƙara maganar ba, ta faɗa jikinsa don wani jiri da take ji yana ɗibanta ko a zaunen ma. "Baby, hold me kaji," ta buƙace sa. Hannayensa ya zagaya a bayanta. "I am here, karki damu." Bayanta ya riƙa shafawa up to down na zuwa wani lokaci. "Flower," ya kira sunanta. Shiru. Yana leƙa fuskarta ya ga ta yi bacci. Mamaki ne sosai ya rufe sa. iPad nasa ya jawo ya sake daidaita kanta a ƙirjinsa, sannan shi kuma ya kishingiɗa a jikin kujerar. Nan ya shiga Google ya soma browsing abubuwan da ke jawo yawan bacci da kuma amai. Abubuwa da dama ne suka fito masa, wanda one by one yake bi yana karantawa. Da ya zo kan wani point sai ya tsaya yana nazari, sai kuma ya dawo da kallonsa kan Fanna. It might be true. Ban taɓa neman Flower ta ƙi ba sai ɗazu. Itan da sometimes ma take nema da kanta. Ga wani kasalan da take ji da shi 2 days, ga baccin asara da kuma amai. "Flower, are you pregnant?" Ya tambaye ta can ciki ciki. Kai, anya na kusa zama daddy kenan. "Flower," ya yi whispering ɗin sunanta. "Na'am," ta amsa. "Please baby, bari in ɗan kwanta kaɗan, wallahi I am weak." "Ki ji, na ce when last kika ga period naki?" "Baby, me ya kawo maganan period ɗina kuma a nan? Don Allah bar ni in kwanta." Matso rigarsa ta sake yi a hannunta tare da sake daidaita kanta akan ƙirjinsa ta ci gaba da bacci. Duk wannan maganan da take kuma idanunta a rufe suke. Jijjiga ta yi sai da ta miƙe ta zauna. "Oh my God, baby, menene?" Ta ƙarasa maganar tana ƙoƙarin zama. Idanunta da take ƙoƙarin buɗe su kuwa sai kafuwa suke. "Good. Kin ga period naki watan nan? Me yasa kake son sani?" "Flower, me yasa kike rashin ji ne wai kam? 2 days sai misbehaving kike, ko dai shi ma yana cikin symptoms ɗin ne?" Ya tambayi kansa, kasancewar tana kusa da shi yasa ta ji sa. "Symptoms na me kuma baby?" "Ban sani ba, ki amsa ni first." "Babu, bai zo ba, amma na san sooner or later zai zo saboda at times haka yake min. Sai yayi skipping ɗin 4 to 5 days." "Kin tabbata?" "Eh mana." "Shikenan? Zan iya komawa bacci na?" "A'a, kicin ɗin fa?"
Waye zai yi mopping ɗin wajen da eggs ɗin da ya fashe? Fuska ta marairaice, "Baby, wallahi ƙarnin amai yake sani, kuma ban jin ina da ƙarfin mopping. Ina ji na baka ƙarfi ko kaɗan. Ina ji na ba ƙarfi ko kaɗan. Ji nake kamar na yi aiki daga block. Please ka bari gobe in masu aiki suka zo sai su yi, kaji baby?" "Another symptoms," ya ce da kanshi, nan ma ta jisa. "Wai ni wani symptoms ne kake ta faɗa ne baby?" "Flower, look at me." Nan ta maido da kallonta a gare sa. "Don't you think you are pregnant? Mun kusan zamowa daddy and mommy." Cike da rashin yarda ta yi magana. "Kana nufin wai ciki ne da ni?" Ta ƙara maganar hannunta kan flat cikinta. Hannu ya sa shi ma ya bi ya aza akan nata da ke cikinta. "Sosai ma ko Flower, karanta nan ki ga." Nan ya miƙa mata iPad ɗin. Da ta gama karantawa kuma sai ta ga almost all yadda take feeling haka aka yi ta bayani ciki. To ko da gaske ne tana da ciki, ta kusa zamo uwa kenan ita ma. "Flower, what do you think?" Maganarsa ne ya tsamo ta daga tunanin da take yi. "I think yes," ta faɗa delighted, cike da jin daɗi. "I think so too, baby. I might be pregnant." "Yes, Flower." Hannunta ya cire daga cikin nata ya sa a nasa. Ya sa a nasa. "We have a baby in here." Hannunsa ta cire ta aza a nata kan cikin. "Tsaya, let me feel it." "No." Ya zara hannunta ya ɗaura nasa a kai. "Ki tsaya in yi feeling first. Ba ni ne baba, ba ni ne babba ba?" Nan ta sake cire hannunsa. Sai ka ci girma ai, ka bar ni in yi feeling nasa first. Ni da ciki na, abeg ɗaga min hannunka. "Cikinki ko cikinmu?" Haka suka ta yi, Anas ya ƙi cin girma ya bar Fanna ta fara feeling ɗin bebin su kamar yadda ita ma ta ƙi cin ƙanƙanta. Sai da ta gaji, ganin Anas bai da niyyar barinta, kawai ta bar sa ya fara feeling hannunsa. Ya fara feeling hannunsa ya fi minti 2 akan cikinta ya ƙi ɗagawa. "To, ai kan sai haka yayi, ni ma let me feel my baby." "Flower, Allah kika sake cewa babyn ki za mu ɓata. It's our baby." "To, our baby. Ka san me?" Kai ya gyaɗa mata. Matso da kansa ta yi ta raɗa masa wani abu a kunne. Sannan ya yi dariya. "Yes, I am, Flower. So gobe za mu je asibiti." "Mu je mu yi me kuma, baby?" "Mu je mu tabbatar da cikin naki mana, a yi scanning." "Shine sai mun je asibiti?" "Yes, Flower." "A'a, ni kan barin je ba. Zan sayi pregnancy test strip in gwada da kaina a gida, ba sai mun je asibiti ba." "I know, Flower, but still ya kamata mu je. Kin ga za mu san how many weeks ne pregnancy naki and za a ba mu shawarwari da yawa. Kin ga this is our first time." "Ni kan gaskiya baby, kayan kunyan nan ba da ni ba." "Wai wani kayan kunya ne, Flower? Ciki abin farin ciki ne kuma ba abin kunya ba." "Eh mana baby, kowa dai ya san ta yadda ake samun cikin nan. Ni kawai mu rufa wa kanmu asiri, kar mu je." Dariya sosai ya tsaya yana yi. "Flower, you are too much to me. You are too much. Su ma haka aka yi aka haifo su. Kowa ma haka aka yi aka haife sa. I see nothing wrong with that. Ni dai ba 'yar iska ba ce, barin je ba." Tana kaiwa nan ta miƙe. Ai ko second 30 ba ta yi ba ta faɗa kujeran dan jirin da ya ɗauke ta. "Flower, dole fa mu je asibiti, final decision." Tak ya ɗaga ta ya kai ta ɗaki. Black tea ya haɗo mata, bayan ta sha ya ja su sallah. Wanda rabin sama a zaune Fanna ta yi don jiri. Washe gari asuban fari Anas ya tashi, bayan ya yi alwala ya taimaka wa Fanna ita ma ta yi. Suna idar da sallah suka koma suka kwanta. Sai dai unlike jiya, yau jikin nata da zafi, Amma ba can can ba. Gudun kar wani abu ya samu lafiyan bebin su ya sa Anas ya bata paracetamol kaɗai ta sha. Cikin ikon Allah ya mata aiki kuwa. Ƙarfe 6 ta tashi as always, ta je ta haɗa musu breakfast. Hancinta toshe da hanki don gudun ƙarnin fasasshen ƙwai. Bayan da ta gama ta jera a dining table, sannan ta je ta tada Anas. "Baby, ka tashi ka yi wanka kaji." Bayan ya buɗe idanunsa ya ƙare mata kallo. Ba komai ne ɗauke a idanunta ba banda kasala. "Flower, kin yi wani aiki ne? Breakfast kawai na shirya mana, sai ruwan wankanka, ka tashi ka shiga." "Flower, why?" "Daga yau bana son ki sake yin wani aiki, kin ji? It's not fit for your condition." "Baby, ba mu ma tabbata ko cikin ne da ni ba fa. Tashi ka yi wanka." Towel nasa ta miƙa masa. Nan da nan ya yi wanka ya shirya, sannan ya fito suka fara breakfast. Kaɗan daga cikin fried egg ɗin Fanna ta ci ya sa ta amai. A guje ta ruga bedroom, shi ma Anas ya bi bayanta. Amai ta riƙa yi abin tausayi. Da ta gama ya taya ta kimtsa kanta suka fito. Tana manne a jikinsa don jiri. "Flower, bara mu je asibiti ba?" Kai kawai ta iya ta gyaɗa mai. "Sorry, sannu kin ji?" "I can't leave you alone like this." "Me kake nufi kenan? Na fasa zuwa office. I will take care of you." "Come on baby, kar ka damu. I will be fine. Je ka gama breakfast naka kaji. I love you." Peck ta manna masa a kumatu. Da ƙyar tare da komawa ta lume cikin kujera. "Flower, in kai ki ɗaki?" Nan ma yayi, nan ma yayi kai sauri, nan ma yayi kai sauri. Miƙewa yayi ya je ɗaki ya fito da blanket. Bayan ya kunna AC ya lulluɓe ta da shi, sannan ya yi pecking nata a goshi. Dining ya koma ya yi rushing ya gama breakfast nasa. Wayarsa ya ɗaga don kiran Kacalla ya faɗa masa ba zai zo office ba yau. Ya ga Kacalla na kiransa. Bayan ya yi picking, Kacalla ya gaishe sa. "Sir, na kira ne dama in tuna maka meeting da za ku yi da board of director na F&C Enterprise regarding na 2% share nasu da za su siyar mana da kuma investing da za mu yi. Kallonsa ya mayar kan Fanna, ji ya yi ba zai iya barin ta haka ba, don kuwa ba ta da lafiya. "Hello sir," cewar Kacalla don jin shirun da Anas ya yi. "Kacalla, ba za ka iya yi representing ɗina ba? My wife is sick. I am afraid barin iya barin ta ita kaɗai ba." "Ayya, my regards please, kuma Allah ya sauwaka." "Unfortunately I can't sir, dole sai kai. In ba haka ba, ba za su siyar mana ba. Kuma ka san we can't lose this opportunity, please sir." "I will see to it." Nan yayi hanging. Wajen Fanna ya nufa ya zauna a gefenta. "Flower," ya kira sunanta. "Na'am," ta amsa a kasalance. "How are you feeling? Ki faɗa min tsakaninki da Allah, karki min ƙarya." "Baby, kasala ne kawai, sai kuma zuciya na da ke yawan tashi. That's all." Ba kya feeling feverish? Wato zazzaɓi? Kaɗan kaɗan kaɗan, ta amsa shi. "I can't leave you like this. Zan yi canceling ɗin meeting ɗin." "Wani meeting baby? Ba dai na F&C Enterprise ba?" Shi Flower. Barin iya barin ki a haka ba. Juyowa ta yi tana fuskantar shi. "Please kar ka yi haka kaji. Kar ka yi losing ɗin wannan opportunity. Kar ka damu da ni. In na samu na kwanta, I will be fit. Kin san fa ba ke kaɗai ce ba yanzu. Akwai little one namu." Wahalallen murmushi ta saki. "Don't worry, I will take care of it for its daddy. Off you go kaji. Best wishes. I love you." "I love you too, Flower." Yayi magana yana gyara mata blanket. "Take care of yourself for me. Ko in kira Afra ta zo ta taya ki zama ne?" "A'a, kar ka damu. I can manage myself." "Sure, Flower?" "Yes baby." Brushing.
Light kiss ya mata a baki. "I love you, okay? Ki kira ni in wani abu na damun ki, kin ji?" "Yes sir," ta masa murmushi har ya miƙe, sai kuma ya dawo ya zauna. "Kin ga ban yi greeting ɗin baby na ba." Hannu ya sa a cikin kayanta ya shafa kan cikinta. "Good morning, my baby. Your daddy loves you so much." Murmushi kaɗan ta saki, duk da kuwa ya bata dariya sosai. "Baby, nothing is certain yet. Kar mu ta hoping mu zo kuma abu yayi turning out in a different way." "I still don't care. I love you. Bye." Jakansa ya ɗaga ya fice, a yayin da ta rufe idanunta tare da aza hannunta akan cikinta tana shafawa a hankali da murmushi fal kwance a fuskarta. Sosai ɗan baccin da ta yi ya taimaka mata, don kuwa ta samu ƙarfin jiki ta kuma warware. Ɗaya daga cikin masu aikin nata ta aika chemist ta siyo mata strips guda biyu. Bayan ta kawo mata, ta shiga toilet ta yi carrying out test ɗin. Sai bugawa zuciyarta ke. Bayan da ya gama reading, ta buɗe ido ɗaya da rabi ta leƙa, tana ganin P ta buɗe duka, nan ta karanta positive ta karance. Tsalle ta daka, "Yes, I'm pregnant. I am pregnant." A gurguje ta fito daga bayin, ta ɗau wayanta ta kira Anas, sai dai har ya yanke bai ɗaga ba kasancewar yana meeting ɗin. Two missed calls ta masa, ganin bai ɗauka ba ta miyar da wayarta ta ajiye. 1:50 p.m. lokacin da Anas ya fito daga meeting ɗin, ya duba wayarsa ya ga missed call na Fanna. Ba tare da ɓata lokaci ba ya kira ta. Daidai lokacin da take fitowa daga wanka kenan. A dole ta yi zuciya ta a dole wai ita ta yi zuciya ta ki picking, sai a karo na biyu ta ɗaga, nan ma ta ƙi cewa komai. "Hello, Flower." Nan ma shiru. "Flower, don't be mad. I was in the office, I was at the meeting, kin ji? Yi haƙuri ki min magana." Sai a nan ta sauko. "Ya meeting ɗin?" "Alhamdulillah, yanzu muka fito. Ya jikinki?" "Da sauƙi. Me kake so ka ci yau?" "Babu, kar ki dafa komai, zan saya mana lunch. Bana so kina wani aiki yanzu." "As you say, Mr. Fauzi. Yau ina da surprise maka." "Really, Flower? I hope ba irin surprise na miyan kukan da kika min ranan ba ne." Dariya ta saki. "Ko kaɗan, baby. Don't to tell me, me surprise ɗin?" Baki ta cuno. "Surprise ne fa, baby. Ai ba a faɗan surprise sai ka dawo dai kawai. Ƙarfe nawa zaka shigo?" Rolex agogon hannunsa ya duba. Zuwa 3 haka. "Ok, to sai ka zo." "Wait, faɗa min kin ji, me surprise ɗin? Ko hint ne ki bani?" "O'o, sai ka dawo ni dai kawai. I love you." Bata jira ya sake magana ba ta katse wayar. Tana murmushi, shi ma murmushin yake. Haɗaɗɗiyar kwalliya ta tsara, ta sa wata haɗaɗɗiyar light purple lace da touches na fari da dark purple. Ɗinkin peplum da skirt ne. Bayan nan ta kafa ɗaurin network nata mai kyau, sannan ta feshe da turarurrukanta mai yi ma Anas daɗi. Game ta zauna ta yi ta bugawa, can ta kira gida suka gaggaisa. 3:15 p.m. na yi ta ɓallo sabon strip, ta sake carrying out test ɗin ta ajiye. 3:20 p.m. Anas ya dawo gida. Ƙofa na buɗuwa Fanna ta bayyana a bayansa. Kallonta yake wane a mafarki, sai ka ce ba ita ba. Sai ka ce ba ita ce ke kwance ba lafiya ɗazu ba. Another symptoms, ya ce a ransa, morning sickness. Bayan ya shigo ya mayar da ƙofan, sannan ya juyo yana kallonta. Har a yanzu tunanin wani kalma zai furta wanda zai dace da kyan da Fanna ta yi yake. "Flower, you are looking extraordinary spectacular. You are looking amazing." "Thank you, sweetheart," ta faɗa tana mai murmushi. Matsowa kusa da shi ta yi, sai da ta rufe gap da ke tsakaninsu Nan ƙamshin jikinta mai haukata sa ya buga masa hanci. Bai san a lokacin da ya fara bin wuyanta yana shinshinawa ba. Hannu ta sa ta shure sa da ƙyar. "Baby, wait mana." Bata bari ya sake komawa jikinta ba, ta miƙa masa strip da ke hannunta. "What is this, Flower?" ya tambaye ta. "Pregnancy test strip." "Kina nufin har kin yi carrying out ɗin test ɗin without me?" "Yes baby, I am sorry. Duba ka ga result ɗin." Da hanzari ya maida kallonsa kan strip ɗin. Positive ya ga a rubuce a kai. Haɗaɗɗun blue eyes nasa ya zaro cike da rashin yarda don jin daɗi. Farin cikin da baya iya misaltuwa ne kwance ƙarara a fuskarsa. "Flower, it's positive. You are pregnant," ya faɗa cike da jin daɗi. Jakansa da ledan abinci ya ajiye akan kujera tare da ɗaga Fanna sama don jin daɗi. "Flower, we did it." Murmushi sosai take wanda ya sake ƙayata ta. Bayan da ya sauko da ita, ya yi pressing mata hot kiss, sannan ya riƙo 'yar fuskarta duk suna murmusawa. Rungumo ta kawai ya yi. "Thank you, Flower. Thank you so much. I love you and our little one." "I love you too, Haina." Bayan ya sako ta, ya haɗe gira. "Ban ce miki bana son sunan nan ba?" Dariya ta yi sannan ta ce, "To, Haina ne kai. Father to our child. Let's eat, mommy to be." Ledan abinci ta miƙa hannu za ta ɗaga, ya yi sauri ya riga ta. Ya kaɗa mata kai. "Ba na son kina aikin komai yanzu, zan ƙaro masu aiki har da chef. Ko girki ma bana son ki sake yi, kin ji, mommy to be?" "Baby, ai gatan yayi yawa. Ko ɗan girki ne sai ka bar ni ina yi." Bana son. Bana so. Kin san abin da nake so da ke? Kai ta kaɗa masa. Abu ɗaya nake so da ke. Just take care of yourself and our baby. Shikenan. Zaki min? Of course baby, I will. Shi da kansa ya yi serving nasu abinci. Suna ci suna hira gwanin sha'awa har suka gama. Ɗaki ya shiga ya canza suit nasa, ya sa long sleeve shirt, sannan ya ɗauko mata hijabinta ita ma. "Baby, za mu fita ne?" Ta tambaye sa. A lokacin da ya ƙariso cikin falon bai amsa ta ba sai da ya sa mata hijabin tukunna. "Asibiti za mu je." "Mu je mu yi me kuma? Ba gashi mun yi test ɗin ba and it's positive. Me amfanin zuwa?" "Trust me, Flower, let's go. No argument." Ba don tana so ba ta yi shiru. Hannunta cikin nasa suka fice. Isarsa asibiti ke da wuya Fanna ta soma rigima ita ba za ta fito ba. Da ƙyar da lallashi ya samu ya fito da ita. Daman already an san da zuwansu, ba su yi wani zaman jira ba, ba su yi wani zaman jiran doctor ba aka kai su ɗakin. Sai dai Anas bai ɗau namiji ne doctor ba, a cewarsa mace ce. Bayan sun gaisa ya yi ma doctor bayanin komai saboda ya san ba bayanin Fanna za ta masa ba. Ɗan ƙaramin ƙofan da ke cikin ofis ɗin doctor ya buƙaci Fanna da ta shiga. Bayanta Anas ya bi suka shiga tare, a haka shi ma doctor. Kan wani ƙaramin gado da ke a gefe guda a ɗakin likitan ya buƙaci Fanna ta hau kafin ta miƙe a kai. Anas ya dakatar da ita ta hanyar riƙe hannunta. "Doctor, I don't get it. Kana nufin kai ne za ka yi mata scanning ɗin?" Ya yi maganar cike da rashin yarda. "Yes, Mr. Fauzi, this is something I do every day. Kar ka damu." "Ina," ya faɗa yana girgiza kai. "A nemo female doctor kawai, ba yadda za a yi matata a kwaye mata cikinta, ba na so." Kishi ya motsa kenan. Dariya sosai ya ba wa doctor. "To, Ni ɗin a cewar ka bani da mata ne, ko baka san har karɓan haihuwa ina yi ba? This is my job. Oho, ban sani ba, ni dai a nemo female doctor. Fanna da ke tsaye a gefensa ne ta soma jin kunyan abin da yake yi. Sai ka ce ɗan ƙaramin yaro. Baby, ka bari please, it's embarrassing. No Flower, it's not. Ni dai barin bari ya gane miki ciki ba. Dawo da kallonta kan doctor ta yi. Doctor, please, I'm sorry. Haka yake da wawan kishi. In akwai female doctor a nemo mana ita please, I'm sorry. Kai kawai ya kaɗa sannan ya fice ya kira wata female doctor. In less than 10 minutes ta iso. Sai mita take jin an ambaci Mr. Fauzi ta yi sauri ta fara fara'a. Shi da kansa Anas ya kwantar da Fanna, ya kwaye mata kayan daidai cikinta, sannan ya riƙo hannunta cikin nasa yana kissing. Masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin nan namu na yau.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, dan Allah kar ki ja. Tashar ku zaɓin ku.
Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Labaran Ƙirƙira, wanda channel ɗin One Arewa TV suke kawo muku. Jamila Muhammad wanda take karanta muku wannan littafi mai suna Tana Tare da Ni, tana jarabawa. Ni zan ci gaba daga inda ta tsaya. Idan ba ku manta ba, ta tsaya ne inda Anas da Fanna suka je asibiti scanning ɗin ɗansu. Inda mai littafi take cewa, dawo da kallonta kan doktan ta yi. Doctor, please, I'm sorry. Haka yake da wawan kishi, in akwai female doctor a nemo mana ita, please, I'm sorry. Kai kawai ya kaɗa sannan ya fice ya kira wata female doctor. In less than 10 minutes ta iso. Sai mita take jin an ambaci Mr. Fauzi ta yi shiru ta fara fara'a. Shi da kansa Anas ya kwantar da Fanna, ya kwaye mata kayan daidai cikinta, sannan ya riƙo hannunta cikin nasa yana kissing. Ni kuma zan ci gaba daga nan. Cikin scanning machine ɗin aka nuna musu ɗan ɗayansu wanda yake nan ɗan ƙararrami, kasancewar Fanna is only 5 weeks pregnant. Don marmari har printing photo scan ɗin sai da suka yi har copies uku. Shawarwari da dama female doctor ɗin ta basu, ta kuma buƙace su da suna zuwa on regular basis bayan ta rubuta musu 'yan magunguna. Godiya sosai suka yi mata sannan suka fice chemist siyan maganin. Tun a can nurse ɗin ta soma yi ma Anas wani gane-gani. Ta ga mutum da blue eyes, aiko Fanna na noticing haka ta tura Anas ta amshe maganin da kanta. Shi ko basarwa yayi yi yayi kamar bai san me ya faru ba. Suna zaune cikin mota Fanna ta ciro photos ɗin ta miƙa Anas ɗaya. Duk sun zurfafa suna kallon photo ɗin. Daga bisani suka ce da juna, "What do you think is our baby's gender?" A tare murmushi duka suka yi. "You go first," Anas ya buƙace ta. "No, you," ta amsa sa. "Ok, ni kan ban damu ba, muddin mutum ne like us and zan iya kiransa ko ita Mini Fauzi, alhamdulillah." Daɗi sosai ta ji da ya ce haka, ba kamar wasu jahilan maza masu cewa sai namiji suke so ba, ba su san ya mace. Kefa Flower ya tsamo ta daga duniyar tunanin da ta wulla. "Me too, baby, I love our baby, look at it." Ta matso masa da pictures. Sai admiring babyn da ba san hannayensa ba balle kafafunsa suke. A hanya Anas ya riga tsayawa yana siya wa Fanna kayan kwalama, kasancewar female doctor ta ce masa mata masu ciki akwai su da kwaɗayi kuma ana iya ƙoƙari ana biya musu buƙata. "Baby, wai ina za a kai wannan abubuwan ne?" "Naki ne da na bebin mu, in ke baki so shi ko ita suna so." Bayan sun iso gida ya cicciro komai da kansa. Bai barta ta cire ko da tsinke ba. Suna zaune a falo suna shan ice cream Anas ya ɗago wayarsa da ke kan center table. "Me zaki yi, Habibi?" "Zan kira Ummi in sanar da ita ne." Take ta taso daga jikinsa.
Tana zaro idanunta. "Ka sanar da ita me?" Ta tambaya cike da rashin fahimta. "That you are pregnant." Hannu ta sa ta wabce wayan. "A'a wallahi bara a yi kayan kunyan nan da ni ba. Flower, wai wani kayan kunya? Ai ka fi ni sani. Da wani idon kake so Ummi ta fara kallo na? Ni gaskiya ka bari in cikin ya girma da kanta za ta gani, amma haka kurum ka hau kiranta kana faɗa mata ina da ciki, ba na so." "To na ji, sarkin kunya. Mami fa?" "Kawo in sanar da ita." Dan ƙari, ashe ba ka son na sake sa ƙafa a gidanmu kenan. In Afra ta ji ina da ciki, I don't think za ta bar ni in sake shan iska. Ke fa kike damuwa? Kowa ta yadda muka bi aka haife sa, kuma shi ma haka ya bi ya haifi wasu. I see nothing wrong. Eh, ko ma menene, ni kar ka kira su. "To Mrs. Fauzi, na ji. Yaushe za mu fita first shopping wa baby?" Ya ƙare maganar tare da dafe hannunsa kan cikinsu. Yana shafawa a hankali. "Kai Habibi, yanzu cikin wata 5 za a masiyayya?" Ta ƙare magana tare da kai spoon na ice cream bakinta. "Eh mana, ko da cikin kwana ɗaya ne ma, just don't know how excited I am. Ni ma na kusan zama daddy." Gira ta haɗe, wanda a dalilin haka Anas ya tambaye ta ko lafiya? "Wani irin lafiya Habibi? Bayan tun ban haifo bebin ba ka fara nunawa ka fi son sa fiye da ni?" Kwashewa ya da dariya. "Oh, dariya ma na ke baka ko? No Flower, I'm sorry. I love you guys all. Kin ji? You guys are my family. Ai ke ma kin sani. Duka ina son ku, kuma ma na fi son ki tun da ke ce source ɗin happiness ɗina." Ya ƙare magana tare da placing mata peck a kumatu, a nan ne ta ɗan ji dama dama. "Kuma baby, please ki ɗau min alƙawari ba ki na biye wa 'yan matan wajen nan ba. Kaga ko nurse na ɗazun nan sai kallon ka take." "To Flower, ta ga Mr. Handsome ba dole ba?" Ya yi maganar cike da gatsini da kuma gira ɗaya ɗage. "Naji kuma na sani you are handsome and that's why I'm jealous of you. Bana son ana ganin mun kai haka." Flower is jealous. "Habibi, I'm serious, wallahi bana so." Da ƙare maganar kamar wacce za ta yi kuka. "Shh baby, baby mama, karki kuka, hakan ba zai ƙara faruwa ba, I promise." Murmushi kaɗai ta saki masa. Tun daga ranar Anas ya mai da Fanna tamkar gold da ba a san ya sha wahala. Ko aikin ɗaga tsinke ya hana ta yi, balle sai aikin kula da kanta da kuma little one nasu. Wani soyayyan ma sai a yanzu ya soma nuna mata kamar hauka fiye da na da, baya son komi ya taɓa ta. Kullum hannunsa na akan cikinta yana feeling bebin su. Anas ya ɗau son duniya ya ɗora wa cikin Fanna. Ko kwanciya anyhow ya hana ta, wai shi kar a jima bebinsa ciwo. Wani sa'in har haushi yake ba wa Fanna don abin da yake yi itan da abin ke jikinta amma ba ta da iko a kai. A dalilin condition nata da rashin samun cin abincin da take a times yasa ya samo mata nutritionist mai kula da cin abincin mara lafiya. Morning sickness kuwa bata daina ba har a yanzu, da kuma kasala, kamar yadda female doctor ta faɗa musu, sai ta wuce first trimester za ta dawo old self nata. Sosai Anas yake kula da ita, kusan a kullum sai sun ma baby nasu shopping. Duk abin da Anas ya gani in a store ko kuma online sai ya siya wa baby. Baya barin komai ya wuce sa. Duk yadda Fanna za ta iya bi don hana Anas sanar da su Mami da Ummi tana da ciki ta bi, amma hakan sai da ya kira su ya faɗa musu tsantsan murna. Duk suka taya su murna, babu kamar Afra da ke ma Fanna waƙa wai ta ci wake. Anas fa ba wasa, tuni ya ba da ɗaki ɗayan da ke tsakanin ɗakinsa da na Fanna aka soma renovating don aka cika su da kayayyakin wasa da haɗaɗɗun gadajen baby har guda biyu wanda ya placing order daga Italy. Ko da Fanna ta tambaye sa dalilin da yasa aka yi fentin ɗakin baby pink, ce mata yayi wai ji yake a jikinsa mace kyakkyawa za ta haifa masa mai blue eyes kamar nasa, don ko har mafarki yayi. Daɗi sosai ta ji, Anas is her everything. Ba ta taɓa neman abu ƙarƙashinsa ta rasa ba, sai sa a kullum take masa addu'a Allah ya ci gaba da kare mata shi. A kullum kafin ya dawo daga aiki suna kan video call, in ko ya dawo suna ɗakin bebin su suna admiring ɗakin. Ga story books dam cike a cikin shelf ɗakin bebin on board na Mr. and Mrs. Fauzi kam sai wanda ya gani. 2 weeks after first visit nasu suka sake koma asibiti aka yi scanning cikin bebin, na nan cikin ƙoshin lafiya kuma sosai ya ƙara girma compared to zuwansu na farko. Cikin nata na da 7 weeks yanzu, Sam kamar ba mai ciki ba, cikin nata na nan flat. Shi dai Anas ya kosa ya ga lokacin da cikin Fanna zai fito, ko don ya samu abin neman tsokanar ta. 3 weeks later, cikin Fanna na da 10 weeks just 2 months 2 weeks kenan. Da ke ta kusan fita a first trimester nata, ya sa yanzu morning sickness din ya ragu compared to da. A hankali take gaining back karfin jikinta, unlike before da kullum take cikin bacci. Cikin nata wani haske da fresh ya kara mata sosai, ga wani ci kowan da take yi daga sama har ta soma zama da hijabi a gida, wai kunyar Anas take ji. Sai in an lura yanzu za a iya ganewa tana da ciki, don ko ya bullo kai kaɗan, wanda in ta sa tight kaya yana ɗan nunawa. Yau ranar ta kasance Tuesday, kamar yadda ta saba a da ta ci gaba da yi yanzu, duk da Anas ya hana ta, amma sam ta ƙi jinsa. 6 a.m. ta tashi ta haɗa musu breakfast, sannan ta tada Anas ya wanka. Sai da ya gaishe da bebinsu sannan ya gaishe da Fanna. Bayan sun ƙare breakfast, ta taya su gama shiri. Tana cikin gyara masa necktie ta yi noticing kallonta da Anas yake, don ko yar vest ce kaɗai a jikinta. "Habibi, wai me haka? Ka daina kallo na haka," ta yi magana a lokacin da ta sauke hannunta daga wuyansa. Bayan ta gama ɗaure masa necktie ɗin, ta juya masa baya, nan ta shiga nemo hijabinta. Daman ta san this is coming. Juyo da ita yayi tare da sauke hannayenta da ta aza su kan kirjinta, tana karewa, "Flower, kin gani kuwa?" "Gami?" ta tambaye sa, fuskar ta a ɗan tamɓe. "Ka sake min hannu." Baki ga ya kasa karasa maganan don yadda kirjin Fanna da ya cike dam ke ɗaukar masa hankali. Hannu ta sa ta mari kansa a hankali. "Habibi, ka bar kallo na haka, bana so." Dan ƙara ya saki. "Ouch! Flower, tsaya ki ga." Hannunta ya ja ya kai ta gaban dressing mirror. "Ki ga fa," ya ce da ita. Yi ta kamar bata gane me yake nufi ba. "Me zan gani?" "Flower, wai so kike ki ce baki noticing ba?" "Noticing mene? Ni kam bye, ga jakan ka, ɗauka ka fice." Murmushi sosai ya saki. "Ke ma kin noticing kenan?" "Eh mana, ni da jikina ta ya baran yi ba?" "Habibi, yayi muni ne?" ta tambaya, fuskar ta kan wanda zai kamar wanda zai kuka. "Oh, come on, Flower, ko kaɗan, it actually fits you, kin ma fi kyau haka." "Habibi, are you sure?" Ta juyo gaban mirror tana kallon kanta. "Yes, Flower, I love you." "I love you too, baby. Na ce ko driver ka ka turo mun sai ya kai da asibiti. Ka san ta ce wa mu koma, kuma kana da meeting." "Flower, ki bari mana mu je gobe." "Habibi, yau fa ta ce." "Kar ka damu, I will be fine. I will cancel the meeting." "Habibi, no need of you go." "Flower, are you sure?" "Eh mana, zuwa asibiti ne kuma sabon abu ne. Zan je in dawo fine and good, insha Allah." "Okay. In driver ya zo ki kira ni ki sanar da ni. In kuka isa asibitin nan ma ki kira ni, sannan in ya dawo da ke nan ma ki kira ni ki faɗa mu. I can't afford it in wani abu ya same ki ko baby mu, Flower." "Yes sir, zan yi as you say, insha Allah ba abin da zai faru." Kallon ɗan ƙaramin cikin ta tsaya yi, ganin ta sa hannunta cikin rigar ya sa shi murmushi. "Kin ga cikin ki ya fara fitowa, very soon zai zama ƙato irin na Nigerian Police." Buge ciki da shagwaba ta kai masa a hannu. "Haba Habibi, bana so. Insha Allah ciki na ba zai ƙato ba." "Sai yayi, ki ji ranar da months kawai ki ga wonders." "Habibi mana." Ta hau bubbuga kafa. "Flower," ya matso da ita jikinsa. "Kar ki damu, ko ya kike, ko ya girman cikin ki yake, you are still the slim, elegant Fanna Aliyu Fauzi that I know. Nothing will ever change, kin ji?" Kai ta gyada masa tana murmushi, sannan ta yi hugging nasa. Har bakin kofa ta raka sa, as always ta miƙa masa jakansa, sannan ta masa good luck kisses. Shi kuma ya yi kissing cikinta tare da ce masa ko ita, "I love you." Ganin Fanna ta haɗa rai ya matso kunnanta, ita ma ya whisper, "I love you also, baby mama." Sai a nan ta murmusa. "I love you too, Habibi. Take care of yourself for me and our baby." "I will, Flower, and you too. In na dawo sai mu yi magana wani country kike son mu proceeding antenatal namu." Za ta yi magana ya dakatar da ita ta hanyar aza yatsansa kan bakinta. "Shh, Flower, na faɗa miki ni ba a Nigeria nake son a yi rainon bebin mu ba." Tana murmusa ta gyaɗa masa. Nan ya fice da murmushi ɗauke a fuskokinsu, but sai da gate ya rufe ta da ciki. Ta 10:30 a.m. daidai nan driver ya zo ɗaukan Fanna kamar yadda Anas ya buƙace ta haka ta yi. Da suka isa asibitin ma ta kira sa again bayan an gama dubanta. Driver ya dawo da ita gida. Ko jakarta bata ajiye ba ta zaro wayarta ta danna masa kira. Ba da jimawa ba ya ɗaga. "Hello Habibi." "Yes Flower, har ya dawo da ke gida ne?" "Eh, yanzu shigowa na, ko jaka ma ban ajiye ba, na ce bari kira ka." "Thank you, honey. So how is your baby?" "It's fine. Doctor ta ce in pregnancy ya kai 4 months za a iya gano sex ɗin." Cike da jin daɗi ya ce, "Wow, great news. I can't wait." "Me either. I have a surprise for you." "Again? Flower, baki gajiya da bani surprises and I love them." "Saboda ina son ka baby, yau zan baka hint na surprise ɗin." "Really? To ina ji." "It's regarding our baby." "Oh wow, what about it?" "Kai Habibi, kana mun wayo, kana son in sanar da kai ko?" "Please Flower," ya plead. "Okay, na sa a yi mana printing photo scan ɗin." "Haba, I can't wait in dawo gida. And guess what?" "What?" ya tambaya ba tare da ɓata lokaci ba. "Legs and hands na baby namu sun ƙara tsayi kuma har sun fara girmar da faratu." "Da gaske Flower?" ya exclaiming cike da jin daɗi. "Wallahi Habibi, it's so cute. Kar ka damu. Na yi printing out three pictures, in ka dawo zan nuna maka. Happy us mommy and daddy." "Kin san wani abu?" "A'a Habibi, sai ka faɗa. In na dawo we'll think of wani suna za mu ba wa baby mu." "Habibi, ai to ba mu san gender ɗin ba, ni fa na faɗa miki mace ce. To in kuma namiji ne fa? Sai mu yi suggesting five names na maza, five names na mata. Ciki sai mu zaɓi two da ya fi daɗi na both sex." "Yay, to sai ka dawo. I love you." "I love you so much, Flower. Yanzu ki je ki kwanta ki huta, kin ji?" "Yes baby, bye." Nan ta yi hanging hannu. Hannu ta sa za ta zara photo ɗin don sake gani. Aka danna doorbell. "Waye ne?" ta tambaya daga nesa. "Driver ne Hajiya." "Musa?" ta tambaya tana nufowa bakin ƙofar. Eh, shi ne," ya stammering again. "To me ya faru haka?" ta tambayi kanta ba tare da ɓata lokaci ba ta buɗe ƙofar. Ganin fuskarsa ta yi duk jini, ga idonsa ɗaya da ya kumbura sakamakon bugun da ya sha ga dukkan alamu. Hannu ta aza a bakinta tare da zaro idanunta waje. "Ya salam, Musa? Me ya same ka haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Bata ƙare salatin ba ta ga mutum from nowhere ya bullo a bayan Musa riƙe da bindiga a hannunsa ya ɗaga sama. Wani irin mummunan faɗuwa gabanta ya yi, wanda ta jima bata yi irinsa ba, da ya zo da mummunar ƙarshe da cikin da ke jikinta ma sai ya zube. Take a wajen da yadda ta tsorata ta kuma tsure, zuciyarta sai bugun ɗari-ɗari yake a yayin da bakinta ke ɓari, ko kiran sunan mutumin ma ta kasa, duk da kuwa ba yau ta soma ganinsa ba. A lokaci guda ƙwaƙwalwarta ta bar aiki na irin matsanancin tsoro da fargaban da ta shiga, ji take ina ma a ce mafarki ne. Bari sosai both jikinta da bakinta suke. "Ya Faruk?" ta kira sunansa cike da tashin hankali da kuma rashin yarda. Gashi nan zahiri a gabanta amma jikinta ya ƙi yarda mata shi ɗin ne. Bakin bindiga ya sake bugawa kan Musa sai da ya faɗi ya sume a wajen. Ƙara ta saki sosai tare da toshe kunnuwanta. Wani irin la'anannen murmushi ya saki, yana nan kamar yadda yake, ba abin da ya canza tattare da shi illa duhun da ya ƙara. "Oh, what a sweet voice I've been missing. Ashe matan nawa ba za ta manta da sunana ba." Da ƙafansa ya shura Musa gefe guda don wucewa. Ganin hankalin Fanna tashi akan sumammiyar jikin Musa ya sa ya ce, "Wifey, kar ki damu da shi. Kuma haka ake karɓan baƙo ne? Ba ko sannu da zuwa? To shigo da kaina in ga wannan one in town mansion da ake ta maganarsa a gari." Nan ya mayar da bindigan aljihunsa ya zo shiga kenan. Wani irin ƙarfi ya zo mata a lokaci guda ta tura ƙofar, sai dai aikin gama ya riga ya gama. Hannu ya sa ya kare ta daga rufe ƙofar da sauri. "Wifey, wai haka kike karɓan baƙi? Oh please don't be like this." Baya baya ta soma yi, har yanzu sai ɓari take. Ganin haka cafko hannunta da ƙarfin da ya sa hawaye suka ciko mata a ido. "Ina za ki je wifey?" "Yayi Faruk, dan Allah ka sake min hannu. Ba kyau, ka sake ni please, na roƙe ka dan Allah Da rana ke hannunsa. "Let me go," ta kare magana cikin sautin kuka. "Oh wifey, don't cry please, kin ji? Ba na son ganin hawayen nan." Hanky ya ciro na ƙarfi da yaji ya share mata hawayen. Har a yanzu bata bar ƙoƙarin ƙwatan hannunta ba. "What a wonderful house. In har Mr. Fauzi ne ya yi designing, to gaskiya kudos to him. Gidanku ya yi kyau sosai. Ba za ki ɗan zagaya da ni ciki ba ni ma in ɗan gani, wifey?" Ya ƙare maganan da wani makirin murmushi da ya karkato ta gefe ɗaya a fuskarsa. Hawaye take har a yanzu. "Ya Faruk, I'm not your wife, kuma dan Allah ka yi haƙuri ka koma inda ka fito. Ka sake min hannu, please. Matar aure ce ni, ba kyau," ta sanar da shi cikin murya mai rawa. "Oh wonderful wifey, ya kike magana haka? Rabuwana da ke tun yaushe, amma a ce wannan kalamu zaki faɗa mun. Don't you miss me? Ko kaɗan baki missing ina ba." Hannunta ya ja da ƙarfi sai da ta faɗa jikinsu. "I missed you, wifey. Kullum da tunaninki nake kwanciya in tashi in kuma sake yini da shi." Ƙirjinsa take bubbugawa da ƙarfin da Allah ya bata, tana kuka tana haɗa sa da Allah, amma ko a jikinsa, sai sake matse ta yake yana shinshina da daɗin ƙamshin jikinta. Duk da haka bata bar kai masa bugi ba, sai da ya gaji ya raba jikinsa da nata, hannunta still riƙe da nasa. A hankali ya murza hannun nata. "What a soft skin, wifey. Kin ga wani fresh da kika ƙara kuwa? Mr. Fauzi ya riƙe min amanar ki." Dan hamma ya saki. "Yunwa nake ji, na san gidan Mr. Fauzi ba a rasa kayan daɗi." Hannunta ya ja zuwa dining space, ya buɗe fridge tare da ciro buffalo wings guda biyu da Chapman drink. Kan dining ya zauna, ya buƙace ta ta yi hakan ita ma, sam ta ƙi. Bindigan jikin aljihunsa ya ciro, nan ma ta ƙi, sai bari take. Duk yadda ta yi don kwantar da hankalinta ta kasa. Ba ta son tsantsan tashin hankalin ta yi miscarrying babyn su. Murmushi kaɗan ya saki cike da mugunta. "Ko ki zauna ko kuma in bindige kan Musa da ke waje." "Ya Faruk, me yasa kake haka? When will you stop dan Allah? Me Musa ya maka da zaka masa haka? Shin baka da imani ne?" "Imani? Yes Fanna, bani da shi. Saboda na siyar wa shaiɗan akan ki Fanna. Kowa zai iya mutuwa. Baki san yadda nake son ki ba ne, shi yasa kike min wannan banzar maganar." Rigar shirt nasa ya saukar ya nuna mata tattoo da ke hannunsa. "Ko ban faɗa ba, ke ma kin san heart F and F stands for what F and F stands for. Now sit," ya daka mata tsawa. Cike da tsoro ta zauna gefensa, sai hawaye take kamar lalataccen famfo. Cikin kwanciyar hankali ya gama cin abincinsa, sannan ya kora da drink ko kunya babu. "Tunda kin ki zagaya da ni, I think it's time to go," ya sanar da ita a lokacin da ya miƙe yana ƙoƙarin riƙo hannunta. Hannun nata ta ja ta sa cikin hijabi, sannan ta share unstopping hawayenta. Go, go where, ya Faruk? Where are you taking me? Don girman Allah kar ka min haka, ka tausaya min please. Wifey, ai tausayin ne ya jawo haka. Cike da mugunta ya miƙar da ita daga saman hannunta. Wani irin wahalallen ƙara ta saki. "Anas, Anas, Anas, don Allah ka zo ka taimake ni. Anas, please come," ta fashe da kuka. "Chill, chill wifey, Anas naki ba yanzu zai zo ba saboda yana da meeting 1:30 p.m. to 2:30 p.m. So kin ga sai ƙarfe 3 ko 4 kamar yadda ya saba zai dawo. Na haka ki ma bar kiransa for help. "Ya Faruk, me kake so? Wallahi in kuɗi ne zan baka da yawa, mu je safe na Anas, zan baka ko nawa kake so. Amma dan Allah kar ka kai ni wani wajen, kar ka raba ni da gidana da mijina, please ya, please ya Faruk. Ka tausaya min, na san I can't fight you. Ka ji kaina please." Ta ƙare magana tana kuka sharkaf. "Oh wifey, me ya zafi haka? Bar kukan nan please. Zancen kuɗi kuwa, wanda kike kira da mijinki shi zai danƙa min arzikinsa gaba ɗaya yanzu. Let's go." Bata bar roƙonsa ba har a yanzu, sai janta yake da ƙarfi. Tana jan kanta baya tana ihu tana kiran sunan Anas har sun kai da bakin ƙofa ya ɗauke ta ya je ɗaga jakarta da wayanta, sannan ya sa hannu a aljihunsa ya ciro wani ninkakken takarda ya ajiye gab da bakin ƙofar. Sa'an nan ya buɗe ƙofar. Har a yanzu Musa na nan a sume. Ƙara ƙarfin sautin kukanta ta yi tana mai kiran sunan Anas har a yanzu. Cikin motar da driver ya turo Anas ƙirar Audi Jeep 2016 ya sa ta ciki tare da zaro handcuff ya haɗe hannunta da ƙofarta ta yadda ba za ta iya guduwa ba, sannan ya je ya ja sumammiyar jikin Musa ya kai gefe ɗaya daga cikin motocin da aka yi parking nasu a lot. Ko me ya sake canza masa ra'ayi, sai kuma ya sake jan Musa ya kai motar da yake son tafiya da Fanna. Cikin open boot ya jefa Musa.
To masu saurare, a nan za mu dakata cikin shirin namu. Domin jin ci gaba ko kuma sababbin shirye-shirye, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu ko kuma ku ziyarci shafinmu mai suna onearewa.com don samun labarun wasanni, al'amuran yau da kullum, labaran siyasa da sauran littattafai. Mun gode.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja. Tashar ku zaɓin ku.
Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Labaran Ƙirƙira, wanda channel ɗin One Arewa TV suke kawo muku. Har yanzu ne muna nan a cikin littafin nan mai suna Tana Tare da Ni, wanda Mimi B ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda ya Faruk ya je ya sace Fanna. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Anas na zaune a ofis ya sa da wasu files na Unity Global Intercom yana going through, kawai sai ya ji gabansa ya yi wani irin mummunar faɗi wanda ya rasa dalilin hakan. Kofinsa da Fanna ta haɗa mai ya zuba kaɗan a cup ya sha, amma ina, ya kasa samun sukuni. Rolex agogon hannunsa ya duba ya ga 12:32 p.m. Har ya ɗago wayarsa don kiran Fanna kuma sai ya tuna ashe ɗazu ya buƙace ta ta kwanta ta yi bacci, bari ya tura mata text message kar ya takura mata. Da murmushi a fuskarsa ya mayar da wayan bayan ya yi mata sending ya ajiye, sannan ya ci gaba da abin da ke gabansa. Wajen ƙarfe 3:57 na yamma. Shigowar Anas gida kenan bayan ya mayar da kofan ya juya yana neman fulawarsa. Normally in ba wai bacci take ba, she is always around ta mishi sannu da zuwa, saɓanin haka ya yi concluding a ransa ko da bacci take har yanzu. Ɗakin su ya nufa, to his surprise bai ganta ciki ba, sai ya tunanin ko tana bayi. Dining ya dosa don ciro buffalo wings da ya siyo kansa, don kuwa Fanna ba ta ci. Sama da ƙasa ya nemi abin ya rasa. Mamaki ne ya kwanci a fuskarsa. Yaushe Fanna ta iya cin buffalo wings da har za ta cinye guda biyu? "Wow!" Ya exclaiming a fili. "Ba dai cikin naki zai mayar da ke gluten ba, Flower?" Packaged chicken ya ciro ya ɗan ci kaɗan don ba wani yunwa yake ji ba. Bayan ya ƙare ya koma ɗaki, sai dai still ba fulawansa. Bayan ya dosa ya knocking, "Flower," ya kira sunanta. "Flower, kina ciki ne?" Jin shirun ya yi yawa ya murɗa hannun ƙofar ya shiga, sai dai ba fulawarsa ciki. A nan fa hankalin Anas ya fara tashi. Ɗakin ta ya dosa a gurguje, nan ma ba ita ba alamunta. Haka ya duba ɗakin bebinsu, nan ma ba Fanna. Tirƙashi. Gidan kaf ya zagaye yana kiran sunanta yana neman ta, amma ba ita ba alamunta. To ko dai ta fita ne? Ina ma za ta ce? Ai Fulawa ba ta zuwa ko ina, kuma inda wani gun za ta je da ta sanar da ni. To ina take? A rashin samun amsoshi ga waɗannan tambayoyin ya sa ya koma ciki don ɗauko wayarsa ya kira ta ya ji daga bakinta. Ya shiga kenan, kasancewar ba takalmi kafansa, ya ji kamar ya taka abu. A nutse ya mayar da kallonsa kan right foot nasa inda yake jin ya taka abu. Ya bayan ya matsar da kafan ya ga paper ne a ninke dudum. Ya ji zuciyarsa ya sake bugawa fiye da na da, sai a yanzu yake jin something bad is happening to his Flower and baby. Ba tare da ɓata lokaci ba ya ɗago fefan ya buɗe cikin sauri ya soma karantawa. "Welcome back home, Mr. Fauzi. Gida yayi kyau, masha Allah. Na gode da riƙe min amanan what's mine da kai. I know baka mance da what's mine is mine." Sai namban waya. "You might get the chance to listen to her voice if you are lucky. Team F and F." Sai ya ajiye masa lambar waya. Rawa jikinsa ya soma a yayin da tunaninsa ya jagule. Wani irin gumi da ko esin ma ya kasa ɗaukewa ne suka soma gangaro masa from nowhere. Blue eyes nasa ne suka sake shiga daka tsabagen tashin hankali. Migraine nasa ne ya bugo sa a lokaci guda wanda ba zai iya tuna when last rabuwarsa da shi ba. Hannu ya sa ya dafe kan nasa cike da azaba a yayin da kafafunsa ke rawa. "Faruk," ya furta a hankali cike da tashin hankali. Can wajen su Fanna kuwa, Can bayan garin Maiduguri, cikin wani abandoned uncompleted building mai steps kusan biyar wanda ba a yi painting ba, windows ma ba a gama sawa ba. A floor na ƙarshen irin tsagerun unguwa masu shaye-shaye ne guda biyar kati a bakin entrance door ɗin, da alama gadi suke. Cikin gidan a second floor, cikin wani ɗan madaidaicin ɗaki wanda yake nan da ƙaramin rug, sai da sofas guda biyu da ƙaramar fridge, sai da gado cikinsa. Fanna ne yake zaune kan wani kujerar katako, hannunta da ƙafafunta duka a ɗaure jikin kujerar, bakinta kuwa makeken sellotape ne an rufe sa da shi. Hawaye ne ke gangarowa har yanzu kan lallausar kumatunta. Fuskar nan nata yayi ja don kuka, nishi take a hankali abin tausayi, a yayin da Faruk ke tsaye a kanta yana shafa sajen fuskarta da ya samu fitowa don yadda hijabin jikinta ya yi baya. "Wifey, I told you to stop fighting, amma kin ƙi. Inda kin bani haɗin kai da duk hakan bai faru ba. Baki ga ɗakin da na gyara mana ba ne da ke third floor? Just for me and you. Na san kin saba da California bed a gidanki, but kar ki damu, jiran call nake daga gun Anas, yana turo min kuɗi zan canza mana gida. Sorry, you have to manage." Yunƙurin magana take amma ba hali don sellotape da ke bakinta. "Shh, ba sai kin yi magana ba, so kike na cire miki wannan?" Ya shafa kan sellotape ɗin ta inda bakinta yake. Kai ta kawar da wuri, idanunta ba su bar tsiyayar hawaye ba har a yanzu. Yar murmushi ya sake. "Ya na ga kamar kina zufa? A cire miki hijabin ne?" Yana taɓa ta ta hau shure-shure da ɗan ƙarfin da ya rage mata a jiki. "Kunyar nan taki ta munafurci ne, kar ki damu, zan cire miki shi a first night namu." Dawo da kallonta ta yi gare sa tare da watsa masa wani irin disgusting kallo, a zuciyarta tana mai tsine masa albarka. "Sweetheart, don't look at me, your husband, like that, ban son raini." Jakarta take da ke kan medium sized bed ya ɗago tare da zazzagewa. Kuɗi ne almost bundle na 500 ciki, sai da turaruka da ɗan kayan kwaɗayi irin su tuwon madara, tsami gaye, tsamiyan biri da sauran tarkace. Sam hankalinsa bai kai kan photo scan da ke a gefe ba. Kuɗin ya ɗaga ya sa a aljihunsa duka, sannan ya ɗago wayar da ganin new message from Habibi ya sa ya ɗan murmusa. "Wifey, bari mu ga wani saƙo Anas ya turo mana." Dan ya shiga karance a fili kamar haka: "How lucky I am. I am falling and falling deeply in love with the prettiest girl in the world. I'm not ashamed to say this. In fact, I'm proud of you and I'm not going to let you go. Remember those times when I woke up in the middle of the night just to watch your innocent face while you are asleep. Remember those times when I woke up very early in the morning just to serve you coffee in bed. Remember those times when I hold your hands tight and find it difficult to let you go. It's because I love you and I long to be with you more. This is no mere words, it's from the deep depths of my heart. I love you, Flower." Dariya sosai ya barke da "Stupid kawai," ya faɗa a fili. Nan ƙarfin kukan Fanna ya daɗu, kuka take sosai abin tausayi, yayin da son Habibin take sake shiganta da zafi da zafi. "Ignore the bastard, wifey." Nan ya yi deleting message ɗin ma kwata-kwata tare da ajiye wayan a gefe, sannan ya hau tattara tarkucen su tsamiyan biri gefe guda. "Wifey, ban san ki da ciye-ciye haka ba fa. Ta yaya Mr. Fauzi zai bar min ke kina wannan ciye-ciyen?" Bai kare maganar ba idonsa ya kai kan ɗaya daga cikin photoscan ɗin. Sam bai gane me a ciki ba, sai dai ya ɗago ya matso da shi kusa da idanunsa yana examining. A nan ne ya gano kan mutum ne, ga kuma hannaye da ƙafafu dara-daran. Idanunsa ya zaro waje disbelievingly, kai ya soma kaɗawa gudun kar abin da zuciyarsa ke saƙa masa ya zamo gaskiya. Cike da tashin hankali ya maido da kallonsa kan crying Fanna. Wani irin tafasa zuciyarsa ke, ga kishi bayyane ƙarara a fuskarsa. Tun ba yau ba abin da yake gudu kenan, ranar da Fanna za ta ɗau cikin wani ba nasa ba. "Ke!" Ya danna mata kira cikin wani irin husky voice. Sosai ta tsorata, amma ta ko da ɗago kai ta kalle sa. A fusace ya miƙe ya nufo gabanta tare da murɗa mata kai. Sai da ta kalle sa na dole. "Me wannan?" Ya ɗaga hoton yana nuna mata. Bayan da ta kalli hoton sai kuma ta sake fashewa da kuka. Babban tashin hankalin da take ta gudunsa kenan. Tun ɗazu addu'a take kar Allah ya kai Faruk Jakarta. Tsoronta shine.
Kar ya ce zai illata mata baby. She can't afford to lose her baby. Ya mata komai, amma kar ya taɓa mata baby. Magana nake miki, ba kuka na ce ki ba. What is this? Tsantsan kishi ya riga ya mamaye masa zuciya. Bai san a lokacin da ya ɗaga hannu ya kai mata wani wawan mari a fuska ba. Duk da bakinta a rufe ne, amma sai da ɗan ƙara ya fito a yayin da hawaye ke ambaliya kan fuskarta. Me wannan na ce? Ciki kike da shi? Ciki? Waye ya miki cikin? I'm talking to you. Anas ko? Ya sakar da wata muguwar dariyar busawa. Ba za ta saku ba. Fanna, you are mine. Ba za ki ɗau cikin wani mahaluki ba a duniyan nan ba sai na muddin ina raye. Ki ware kunnuwanki da kyau ki saurare ni. Ya nuna ta da yatsa. Zubar da wannan shegen cikin Mr. Fauzan zan yi. In kin ga kin haihu da ɗan wani, to Faruk ya mutu, baya duniya. Shaking kujerar take tana kaɗa masa kai tana hawaye sosai, a ranta kuwa ba abin da take sai kwararo addu'a. Daidai ya kai da bakin ƙofa ya murɗa handle ɗin a fusace kenan wayarsa da ke aljihunsa ya soma ringing. Dogon tsaki ya ja sannan ya ciro wayar. Ganin new number ya san Anas ne, don kuwa bai rajistarin number kowa kan SIM ɗin ba. Wani shu'umin murmushi ya saki sannan ya maida hannun ƙofar ya dawo ciki tare da zama kusa da Fanna. "We are having a call from Anas, wifey." Ya sake murmusawa ba tare da ɓata lokaci ba ya ɗaga tare da sa a hands free yana shafa hannun Fanna a hankali in a romantic manner. Sai ƙoƙarin shure sa take amma ta kasa. "Hello, Faruk," cewar Anas. Ɗan dariya sake. "Hello, how smart you are, Mr. Fauzi. Har ka gano ni ne ma na wannan big surprise ɗin kenan. Well, bravo. Shut up, you bastard. Where is my wife? Ina ka kai min matata?" You shut up, idiot. Ko ka yi behaving kanka ko kuwa har abada ba za ka sake sa Fanna idonka ba. What do you mean, Faruk? Let her go. Ka sake ta. Da ni kake da problem ba da Fanna ba. Ni ya kamata ka kama ba ita ba. Why are you such a coward? Coward? Dan na karɓo what's mine shine zaka ce min coward? Fanna was never yours and never will be. Katse sai, don't you dare, Anas. Kar ka sake katse ni idan ina magana. Yanzu ba wannan ba. Idan kana son sake jin voice na flower ka, you do as I say. Faruk, don't dare touch her. Kar ka kuskura ka taɓa Fanna. Wallahi I will kill you in har wani abu ya same ta. Ya kyalkyale da dariya. Kill me? Ashe I will die along with your flower, saboda ni ke da iko da ranta yanzu. A duk lokacin da na ga dama ina iya kashe ta. In ka zo ni ma sai ka kashe ni. Kaga ko sai mu je mu ci gaba da soyayyar mu kamar yadda muka saba can a lahira, kai kuma a barka a nan. Faruk, you are going straight to hell and don't you dare touch her. Then behave yourself. Ya katse sa. Naji, I will. Kar ka taɓa ta, please. Ho ho ho. Did the mighty Mr. Fauzi just said please? Lallai fa kana son flower nan taka, sai dai ba kamar yadda nake son ta ba. Faruk, please shut up. Ka faɗa min inda take. Bani da lokacin jin nonsense naka. Ina ka kai min matata? In faɗa maka inda take? Kar ka damu, very soon zaka sani, sai dai will pay an amount in return. Kuma the next time ka sake ce min nonsense, ka yarda da ni, ba za ka sake sa flower a idonka ba. Ya ƙare magana yana shafa fuskar Fanna. Me kake nufi, Faruk? Ransom? Brilliant! Sai sa nake son harka da mutane masu ilimi kamar ku. Ransom nake nufi. Faruk, ka san me? You are going straight to hell and your flower is going with me. Ne ya ɗaga hannu ya sake shafa fuskarta, wanda da sauri ta kawar da kanta. Ina take yanzu? Ta ya ma zan yi trusting maƙaryaci kamar ka? Ta ya zan yarda Fanna tana tare da kai? Smart guy, bari maka proving. Cike da mugunta ya sa hannu ya ɓantare sellotape da ke bakin Fanna. Wani irin azabtaccen ihu ta sakar wanda Anas ya ji har tsakar kansa, sannan kuma ta rushe da wani irin wahalallen ihu. Cike da tashin hankali Anas ya yi maganar. Flower, flower, Faruk, please kar ka taɓa ta. I will do anything, dan Allah na ce don't touch her, please. Shh, ya ce da Fanna yana shafa bayanta. Har a yanzu bata bar kukan ba. Nan ya dawo kan wayar. Me kace, Mr. Fauzi? Anything? Faruk, please kar ka taɓa ta. I will do anything ka haɗa ni da ita, please. Zan haɗa ku na minti 1 in exchange of 500,000. In kuma kana son ka ji muryar fulawan ka fiye da minti 1, sai ka yi multiplying kuɗin per minute. 500,000 an kar ka yi min wasa da hankali. Zan maka sending bank details ɗina. In har ban ga alert ba zuwa yamma, believe me, ba za ka sake sa Fanna a ido ba. Faruk, are you crazy?
Wani irin hauka ne haka? Fine and good. Baka son jin muryar ta kenan. I'm hanging up. Fuskar Fanna ya juya cike da mugunta da ya sa ta sakar da ƙara. Please don't. Okay? Okay, I will. Ko nawa kake son zan baka. Please ka daina sa ta kuka. Good boy, Anas. Ga Fulawa, ku gaisa, kuna da minti 2. Nan ya sa Fanna wayar a kunne. Cikin sautin kuka ta kira sunansa, "Habibi." Shh. Flower, don't cry, kin ji? Magana take cike da tashin hankali da kuma tsoro. Habibi, ina tsoro, don Allah stop him. Ya ce zai zubar min da ciki. Habibi, zai kashe mana baby. Don Allah ka bar sa, ka hana sa, kar ka bar sa, please. Bata kare maganar ba Faruk ya ciro wayar daga kunnenta. Munafurci kike a gabana? Dan ya miƙe kuma cikinsa ya zube. Sai na zubar, kina wasa da Faruk. Fashewa ta yi da wani irin matsanancin kuka. Jin haka Anas ya sake kiɗimewa. Hello? Anas ya yi magana cike da tashin hankali. Hello Faruk, please speak up. Me? Me? Kana cika min kunne fa. Cewar Faruk, ganin Fanna na da niyyar sake magana ya sauri ya toshe mata baki da hannunsa ɗaya. Faruk, don Allah ka bar sa ta kuka. Kar ka taɓa lafiyar Fanna, I beg you. Ko nawa kake so zan baka, don Allah kar ka mata wani abu. She is sick already. Please kar ka mata wani abu. Ohoho Mr. Fauzi, ashe ka iya roƙon mutum? Sai dai kash, bari bar shegen ajiyar da kai cikin ta je ko ina ba, I must destroy it. Jin haka Fanna ta cize masa hannu da ƙarfin da Allah ya bata, take jefar da wayar wanda bai landing ko ina ba sai kan cinyan Fanna. Ƙara sosai ya saki, sai buga hannun nasa yake a iska cike da azaba. A nan ta samu damar magana. Anas, Habibi, please help me, don Allah kar ka bari ya yi min wani abu. Anas, our baby, please stop him. Shh, Flower, bar kuka kin ji, it's bad for your condition, kuma insha Allah ba abin da zai miki. I won't rest sai na kwato ki hannun Faruk. Bar kuka, kin san ina ya kai ki, kin san address ɗin wajen? Habibi, ban sani ba, a sume taho da ni gidan. All I know is babban building. Bata samu damar ƙare maganar ba sakamakon marin da Faruk ya wanke ta da shi, wanda har cikin kunnen Anas sai da ya jiyo ƙaran marin. Kuka ta soma fafawa ba makawa, abin tausayi. Ni zaki ciza? Eh? Baki da hankali ne? Kar ki damu, by the time na zubar da shegen abin da ke cikin ki zaki shiga hankalinki. Ya sake kallon hannun nasa a fusace, sannan ya katse wayar tare da cire sim ɗin ya taune, sannan ya yasar. Kuka sosai Fanna ke kamar za ta cire ranta. Wayanta da ke kan gado ne ya soma ringing. Faruk na duba ya ga Habibi, wani dogon tsuka yayi sannan ya katse wayar. Nan Anas ya sake bugawa, Faruk na katsewa kusan sau uku, sai a karo na huɗu Faruk ya ɗaga. Cike da tashin hankali Anas ke maganar. Faruk, please kar ka ma Fanna wani abu, kar ka raba ta da bebinta, ko nawa kake son zan baka. Please don't do such a please kar ka raba ta da abin da ke cikinta. Ka faɗa ko nawa kake so zan baka, please Faruk. Oh, let me see. Yanzu sai na yi tunani. Zaman da zan yi don gudanar da tunani is 2 million. Sannan in na yanke hukuncin sanar da kai zan yi, nan ma 2 million. Kana ji na? Ina ji Faruk, wannan ba matsala ba ne. Please kar ka mata wani abu, ba ta da lafiya, she is your sister. Please kar ka mata wani abu. Na ji. Sai ka faɗa mata kar ta min misbehaving, if not I might lose my patience. Ok, zan mata, ka bata wayar please. Ka sani each minute cost 500,000. Ɗazu kun yi 2 minutes, 1 million kenan. Faruk, yaushe muka yi 2 minutes? Ba katse wayar kai ba? Then fine, zan kashe wayar. Da wuri Anas ya katse sa. A'a, please kar ka katse, I will pay, just give her the phone. Good. Na ya maido da kallon sa kanta. Ke gashi sauran ki masa wani munafurcin ki ga in ban raba ki da shegen da ke cikin ki ba. Hannu ɗaya ya sunce mata tare da bata wayar, sannan ya yi gefe guda a ɗakin yana mai zuba mata ido. Fulawa, kina ji na? Cewar Anas cikin sautin kuka ta amsa, eh Habibi. Good. Ki bar kuka kin ji, and ki yi duk wani abin da ya buƙace ki muddin bai saba wa musulunci ba. I promise I will let you out of there. I love you Habibi, I miss you. Please kar ka ɗau lokaci ka zo ka ɗauke ni. I don't trust ya Faruk, dan Allah Habibi. Flower, stop, stop panicking and do as he says. I will come insha Allah, kin ji? Ki bar kuka, zai affect lafiyarki. I love you. I love you too Habibi. I love you so much. Kafin Anas ya sake cewa wani abu, Faruk ya fizge wayan. Time up, ya sanar da Anas. Faruk, please ka bata wayar, I will pay you.
Na sani, sai dai ka kai limit naka da yau, sai kuma gobe if you are lucky. Please Faruk, why being so insistent? Wallahi ka sake roƙana bara ka sake magana da ita ba. Okay, but please Faruk, feed her, ka bata abinci, ka san condition nata, zama da yunwa won't help. Kallon furucinsa yake sannan ya ce, "Oh, kana nufin wai shegen cikin da ke jikinta?" Eh shi Faruk, don Allah feed her, kar ka barta da yunwa. To ai bani da kuɗin bata kalan abincin da ta saba ci a gidanka. Ka turo kuɗi kamar miliyan 1 haka, sai a saya mata abinci mai kyau. Okay, I will do it. Zan yi, just kar ka barta da yunwa. Na ji kana cika min kunne. Zan maka sending account details ɗina, sauran ka bata a irgen a cikin kuɗi na, kaga tashin hankali. Yana kaiwa nan ya katse wayar. Nan da nan ya tura Anas account details nasa ba tare da ɓata lokaci ba. Anas ya masa magana aka yi ma Faruk transferring 7 million. Yana zaune a gefen Fanna yana gasa mata baƙaƙen kalamu alert ya shigo ta wayarsa. Bayan ya duba ya sakar da wani shu'umin murmushi. "Wifey, mijin nakin nan baya wasa. Now you can have your lunch tunda ya cika alƙawari." Wani namba ya dialing a wayarsa. "Ok, an gama haɗa dining ɗin?" "Eh boss, an gama, komai is ready." "Good." Ne ya katse. Igiyoyin da ya bi ya kulle mata jiki da su ya bi ya yi sussunce. "Tashi ki ci abinci, wifey." Kin miƙewa ta yi cike da mugunta ya miƙar da ita daga saman hannunta. Ƙara sosai ta sakar har haka ba tausayi ya ja ta zuwa wani haɗaɗɗen ɗakin da aka tsara sa as dining room. Dogon tebul ne wanda aka cika sa dam da abinci kala-kala. Wane feast! Kujeru biyu ne kaɗai a both ends na tebul ɗin. Kujera ɗaya ya ja mata ya zaunar da ita, sannan ya koma nasa shi ma ya zauna. "Eat, my lady, duka wannan naki ne, ki ci, babyn ki ya samu ya ci shi ma kafin in raba ki da shi." "Ya Faruk, me yasa kake haka? Me na maka? Yanzu zaka so a ce kana da sister sannan wani yana mata haka?" Fuck ya kai baki. "Unfortunately bani da sister, so ki ci abinci." "Ka bani dalili ɗayan da zai sa in ci wannan abinci." Na sani, na sani, ko ka sa abin da zai zubar min da ciki a ciki? Ba na so. "Wifey, kin ga karki min rashin kunya a nan, eat." "Baran ci ba ya Faruk, don Allah ka fitar da ni daga nan ka kai ni gida gun mijina, please." Banza da ita yayi ya ɗau wayarta ya kira Anas. Ringing ɗaya Anas ya ɗaga. "Hello Mr. Fauzi." "Na'am Faruk, baka ga alert ɗin ba ne?" "Na gani. Kama Fanna magana ta daina cika min kunne da surutun. I might lose my patience and if that happens za ku iya rasa shegen ku. Ka bata wayar please, I will talk to her. Na faɗa maka ka riga ka exhausting time naku na yau." "Na sani Faruk, ka taimaka please." Ido yamma mutumin da ke gefensa tare da miƙa masa wayan ya kai wa Fanna. "Hello Flower, please ki ci abincin, kin ji? Ko kina son abu ya samu babyn mu?" Kai ta kaɗa kamar yana kallonta. "Kina so?" "A'a, bana so habibi, ban sani ba ko ya yi poisoning abincin." "Bai yi ba Flower, insha Allah bai yi ba. Ki ci kin ji? I'm coming for you. I love you." Bata samu ta ce masa she loves him too ba mutumin ya ƙwace wayan. Plate ɗin ta jawo ta yi bismillah sannan ta kai kaɗan daga cikin pepper soup ɗin kifin bakinta. A hankali ta samu ta na cika cikinta. Fargaba ya hana ta ƙoshi. Bayan sun gama ya buƙace ta da ta bi bayansa. "Ya Faruk, kai baka sallah ne? Duk da ban san ƙarfe nawa ba ne, amma na san azahar da la'asar sun wuce ni." "Oh wifey, ni ai bana yi, haɗa su nake duk sai in sha zan yi, amma tunda kin ce haka, taho in raka ki." Bai jira ta ce komai bai ja hannunta zuwa ɗakinsu da ya tanadar musu, har cikin bayan ya raka ta. "Ko kina son ki yi wanka? I wouldn't mind tunda ba a cikin ƙazanta ka ɗauko ni ba." Ta ba sa amsa tana mai karewa bayan kallon mamaki ne cika ta. Shin ina Faruk ya samu kuɗi haka? Da ya karanci haka sai ya murmusa. "Mamaki kike? Kar ki damu, ba sata ne ba. Bashi na karɓa kuma har na mayar musu da kuɗin da Anas ya turan." Sai dai har a yanzu bata bar kallonsa ba, nufin bata yarda ba. "Wallahi kuwa wifey, ko mamakin ya aka yi na san gidanku kike?" "Long story. Da bari a prison yanzu sati 2 kenan. Bashin da na ci na yi mana wannan siyayyan shine wanda baba ya yi amfani da shi ya yi belin ɗina, kuma drugs ne source na kuɗin. Ina da wani abokin da ke sayar da cocaine, shine ya bani bashin miliyan 5 da shi na aiwatar da komai. Bayan fitowa na da kwana 2 na shirya tsaf na je Enterprise na habibinki, na musu ƙarya cewa businessman ne ni, ina kuma neman appointment da shi. Receptionist ɗin ta haɗa ni Hana ni ganin sa saboda na ki bata personal information a kaina. Mai gadin wajen na samu na tsara shi har sai da ya faɗa min ƙarfe nawa Anas yake tashi daga office. A nan ne na samu na timing nasa. Bayan da aka tashi na biyo sa, a nan ne na ga gidanku. Dalilin da ya sa na san ranar kin fita kuma ba da Anas ba wa ita ce yawan zama da nake yi a unguwarku. Ganin driver ya zo ya ɗauke ku, na je na shirya nima. Dawowa na yayi daidai da shigowar ku. A can na tsare driver bayan ya ajiye ki, na masa tsinannen duka don ƙin bani haɗin kai da yayi. Sai da na yi pulling masa bindiga ya yarda da ya kai ni ciki. Da na jima da kashe sa, sai dai kuma na ji ana cewa security doors ne a gidan naku, in ba wanda ya sani ba baya buɗuwa. Any question, wifey? Kai kawai take kaɗawa tana tausaya ɗan uwan nata kalan rayuwar da ya ɗau ma kansa. Allah ya shirye ka ya Faruk, in har kai ɗin mai shiryuwa ne. Shi kuma Musa da ka rufe su a ɗaki, so kake ya mutu ne? Ka tuna ɗan adam ne shi ma mai jin yunwa. Kar ki damu wifey, your wish is my command. Yanzu yi wanka abinki, cikin wardrobe akwai kaya, sai ki zaɓa ɗaya ciki ki sa. I love you. Tsaki ta ja. Wifey, I said I love you. I hate you ya Faruk, na tsane ka. Bakinta ya makuro. What did you say? I said I hate you. Ka sake min fuska, mugu kawai. Ta hau kai masa bugi. Quiet! Ya daka mata tsawa. Kin ɗau wasa nake ko? Hannu ya sa ya yage mata hijabi tun daga sama har ƙasa. Kafin ta ankara ya haɗa ta da bango tare da kai hancinsa wuyanta yana wani shinshina mata jiki. Hannayenta da ya matse jikin bangon take ta ƙoƙarin kwatansa amma ta kasa. Ya Faruk, don Allah ka bari. Ganin ya soma wuce gona da iri ta kurma wani irin ihu. Duk da haka bai daina gudanar da abin da ya yi niyya ba. Dabara ce ta faɗo mata, kafanta ta ɗaga ta saida daidai abinsa, ta kai masa bugi da ƙarfi. Wani irin ƙara ya saki cike da azaba. Take a wajen ya durƙushe. A nan ne ta samu ta ƙwace kanta tare da ɗago hijabinta tana kare ƙirjinta da shi. To masu saurare, a nan za mu dakata cikin shirin namu. Domin jin ci gaba ko kuma sababbin shirye-shirye, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu ko kuma ku ziyarci shafinmu mai suna onearewa.com don samun labaran wasanni, al'amuran yau da kullum, labaran siyasa da sauran littattafai. Mun gode.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba. Tashar ku zaɓin ku.
Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Labaran Ƙirƙira, wanda channel ɗin One Arewa TV suke kawo muku. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna Tana Tare da Ni, wanda Mimi B ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda ya Faruk ya yaga wa Fanna hijabinta har ta samu ta buge shi, inda ya faɗa ƙasa yana ta murƙusoso. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kiɗimewa gaba ɗaya ta yi, ta ma rasa me za ta yi ganin yadda Faruk ya riƙe abinsa sai disco yake a wajen. Ta gefensa ta bi ta fara gudu har ta kai bakin ƙofa ɗakin, sai kuma abin takaici ta kasa buɗewa. Jijjigawa take amma sam ta kasa, ta rasa wani irin ƙofa ne. Fanna, ya kira sunanta cikin wani irin demanding sautin da ya sa ta sakin fitsari kaɗan a wandonta. Don yadda ta tsure, tana ganin sa ya fito daga bayin, ta hau jijjiga ƙofar fiye da da. Makami take nema amma kaf ɗakin bata ga makamancinsa ba. Hannunta ya fusgo tare da sake mata wani irin wawan mari. Ƙara ta saki sosai in agony. Ni zaki kula? In my manly place? Zaki ba waya, zaki yaba aya zaƙinta yau. Hijabin nata ya ja sai da ya raba ta da shi. Ya Faruk, don Allah ka yi haƙuri, don Allah. Hannunta ya ja sai da ya faɗar da ita kan gado kafin ta ankara ya haye kanta. Kuka take sosai, bakinta ya hau laluba. Da ta gano haka, tuni ta maƙale bakinta ciki. Ba yadda bai yi ba ta fito da lips nata amma ta ƙi. Da haka ya peppering kisses tun daga wuyanta yana sauka har cleavage nata, yana wani shinshina mata jiki tamkar tsohon maye. Kuka take sosai tana roƙar sa, ya Faruk, don darajar Ubangiji ka bari, don Allah kai haƙuri, baran ƙara ba. Hannayenta da ya matse su A kowane side ta gefen kanta take ta ƙoƙarin ƙwato su, sam ta kasa. Wani wawan mari ya sake kai mata don kashe mata jiki. Kafin ta yi recovering daga mari, ya sa hannu ya yage doguwar rigar da ke jikinta. Nan ya exposing bra ɗin nata. Wani irin popping out idanunsa suka yi ganin irin wannan halitta a gabansa. Bai tsaya ba, still ya ci gaba da yagawa, ya kai ga cibiyarta kenan aka yi knocking bisa ƙofar. A fusace ya tsaye da abin da yake yi. "Waye?" ya tambaya cikin husky voice nasa. "Bello ne boss, you need to come please." Tsuka ya ja. "Na ji, I'm coming, you can go." A nan ya dawo da kallonsa kan Fanna da ba abin da take yi sai kuka ba sauti, tana ƙoƙarin kare ƙirjinta da ya exposing. Sai da ya ƙare mata kallo sannan ya ɗago daga kanta. "We are not done, ki jira dawowa na." Yana kaiwa nan ya fice tare da locking ƙofar ta waje. Wani irin matsanancin kuka ta fashe da tana tattara kanta a ƙasa gefen gadon ta durƙushe, sai kukan cire rai take. "Ya Allah, ka kare ni daga sharrin ya Faruk. Anas, dan Allah ka zo ka cece ni." Ta fi minti 30 wajen tana kuka. Sannan a hankali ta buɗe wardrobe ɗin ta ciro wata baƙar silky gown cikin wani drawer. Ta ga inner wears, dubawa ta yi sai da ta samu size nata sannan ta nufi bathroom. A can ta yi wanka ta canza sannan ta fito. Tafiya take tamkar ƙwai ya fashe mata a ciki har ta isa gefen gadon ta sake durƙushewa tana mai ci gaba da kukanta. Tana tunanin Anas habibinta, tana hawaye amma fuskar ta ɗauke da murmushi. Anas kuwa zaune yake a falo, idanunsa sun kaɗa sun yi jazir, hannunsa duka biyu ya zura su cikin gashin kansa tamkar kurma da bebaye, haka ya zauna yana zurawa marble floor nasu ido. Kallo ɗaya za a masa a san yana cikin matsanancin tashin hankali. Ya fi minti 3 a haka, ganin ba mahalicci sai Allah, ya ɗau wayarsa ya soma kira. Ba da daɗewa ba ya ɗaga, ba ko sallama balle gaisuwa. "Abu ya sace min ita, ya ɗauke ta Abu, ya gudu min da ita." Cike da rashin fahimta Abu ya yi maganar. "Me kake faɗa haka Anas? Me ya faru? Waye sace waye?" "Fanna, an sace min ita Abu, I can't live without her." Salati Abu ya sakar. "An sace Fanna? How? When? Why?" Ya jero masa duka waɗannan tambayoyi cike da tashin hankali. Stammering yake, "Abu, ni ma ban sani ba. Dan uwanta ne Faruk, he is obsessed with her. Shi ya zo ya sace min ita." Na ya labarta wa Abu duk abin da ya sani. Salati yake har a yanzu. "Calm down Anas, don't panic, insha Allah we will find a way. Amma kai ma ka yi ganganci. Ta ya gida kamar naka ba security men?" "Eh Abu, security doors ne baya buɗewa sai ya san mutum. Then ta ya aka yi ya buɗe wa Faruk ɗin? Ka yi ganganci Anas." Shiru Anas yayi yana nazarin how. "Ina CCTV naka? Ka je ka duba coverage ɗin, ka duba ka ji?" Kwata-kwata Anas ya manta da yana da spying cameras a gidan. Sai yanzu tsantsan tashin hankalin da Oke ya katse wayar nan ya yi connecting tun daga shigowar Faruk da kwalar Musa riƙe a hannunsa, ɗayan kuma da bindiga. Coverage ɗin ya soma playing. A nan ne Anas ya ga ta yadda Faruk ya samu ya shigo. To wai ma ta ya Faruk ya san gidansu? A daidai lokacin da yake sa kai cikin falon, bidiyo ɗin ya ƙare. Wani irin urge to kill Faruk ne yake ta buga a birnin zuciyarsa a yayin da yake cizon bottom lips nasa. "Faruk, you are as good as dead, 'cause I will kill you with my own hands," Abu ya kira, sai dai ba kamar ɗazu ba, ya ɗan samu natsuwa yanzu bayan ya ba Abu labari. Dukansu suka hau nazarin wani hanya za su ɓullo ma wannan al'amari. "Ka yi waya da shi ka ce ko?" "Eh, har 7 million ma na masa transfer." "7 what? Anas, baka da hankali ne?" "Abu, he was serious, zai illata ta in bamu tura kuɗin ba. Ban san abin abu ya taɓa mu flower." "Shh, kar ka damu, meet me at state police station yanzu." "Okay, I'm on my way. Amma Abu, su mami fa, in sanar da su?" "A'a tukunna, kar mu tada musu hankali." Da okay ya amsa, ya je ya ɗago key n motar sai ya fice a 360. In less than 15 minutes ya isa station ɗin, already Abu na jiransa. Bayan sun shiga ciki aka yi ma Anas tambayoyi, bai ɓoye komai ba, duk abin da ya sani ya faɗi musu. Bayan nan ya ciro CCTV coverage ɗin ya basu suka yi playing. Daga nan suka ɗau investigation. MTN office suka nufa don tracking location da aka yi wayar, sai dai ba a samu an yi ba. Dalili kuwa ita ce SIM card ɗin is no more efficient. Ba za a iya detecting ba saboda karya SIM ɗin da Faruk ya yi. Cikin tashin hankali Anas ke magana, "To ai mun yi waya da shi ta wayar Fanna." "Are you sure?" Abu ya tambaye sa. "Yes Abu, mun yi." "Good," cewar mutumin da ke carrying out detection ɗin.
Namban Fanna aka basa, ganin is efficient duk suka sakar da hamdala. Detecting location da bai ɗaukan ko da minti 1, amma mutum ya fi minti 3 kai. Yayi nan yayi can, ya kasa gane kan abin. Gajiya da ganin abin da yake yi, Anas ya yi magana, "Wai me ke faruwa ne, Ilyas? Tun ɗazu ka kasa detecting?" "Mr. Fauzi, we can't detect the call. Ba za mu iya tracking nasa ba." "Dalili?" Anas ya tambaya. "Dalili kuwa ita ce an yi disabling GPS radio, bayan nan an yi turning off data da wifi radius. Kaga ko ba yadda za a yi mu iya tracking down location ɗin." "Ilyas, please, there must be a way." A lokaci ɗaya ya fusata. "He ran away with my wife? My wife? Kuma kana zaune nan kana ce ba abin da za mu iya? Are you crazy?" "Anas, calm down," cewar Abu yana tare sa. "I'm sorry," cewar Ilyas. "We can only track him down in har ya buɗe data connection ko ya enabling GPS. Ka gwada kiransa yanzu ta layin matar taka." Ba tare da ɓata lokaci ba Anas ya kira layin Fanna. Faruk da ke cikin mota a cikin gari ta kusa da babban kasuwa ya murmusa, sannan ya ɗaga wayar. "Hello, hello, Mr. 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 Fauzi, the smart guy." Kafin Anas ya yi magana, system ya fara blinking location da Faruk yake a cikin Maiduguri. "Faruk, ina Fanna?" "Tana nan tare da ni. Ko system naku bai nuna muku inda nake bane har yanzu?" "What are you talking about, Faruk?" Anas ya yi kamar bai fahimce sa ba. "Lol, you can't fool me. Ko a cewar ka ban san kun yi tracking ɗina down bane." Ya tsaya murmusa ta gefe sannan ya ci gaba. "Na yi installing cell phone spy software cikin wayarta kuma ya nuna mun ana tracking ɗina. Bayan nan I also noticed zubar da charge da wayar ke yi wanda ba a yi amfani da shi ba. Same goes to data usage, ban using data nata ba amma yana ta karewa shi kaɗai. Ka sani Faruk is not stupid, na yi zaman prison, idanuna sun buɗe, and trust me, ba za ka sake sa Fanna idanunka ba. Faruk, please." Bai ƙarasa maganan ba Faruk ya katse wayar. Kuka wane ɗan yaro Mr. Fauzi ya hau yi a idanun mutane. Abu yana rungume da shi. "Abu, zai mata wani abu, please stop him." "Anas, kuka fa ba option bane, rayuwar matarka na cikin haɗari. Ka tsaya nan kana kuka. Will you man up and do what's right, will you?" Kai ya gyaɗa tare da ɗagowa daga jikinsa yana share hawayen nasa. "Good, yanzu mai sauri mu je nan kasuwan inda system ya nuna." Waya ya yi ma police, duk suka shirya, kusan a tare suka isa wajen, sai dai sam ba alamar gidan da za a ce an yi kidnapping mutum a ciki. Rarrabuwa suka yi cikin kasuwan suna neman aida Faruk ko Fanna. Kaf suka zagaya kasuwan, ba ko alamar ɗaya daga cikinsu. Anas ji yake kamar ya kashe kowa kawai, tunanin haɗuwarsa da Faruk kaɗai yake. Waje ya nema ya zauna cikin kasuwan tare da haɗa tagumi. "Anas, ka tashi mu koma, ba su nan kaji?" "No Abu, I'm not leaving sai na samu Fanna." "Anas, na san da zafi amma haƙuri za ka yi masu. Anas, let's go home, insha Allah nan ba da jimawa ba za mu same ta." Kuka ya soma. "Abu, wani hali take ciki yanzu? Ina ya kai min ita? Me yake mata? Abu, I can't have peace of mind har sai na samu Fanna." "And we will, we will, insha Allah za mu same ta. Yanzu mu je gida." Da lallashi Abu ya samu ya sa sa cikin mota. Fanna kuwa bayan da ta gama shan kukanta, wani wahalallen bacci ne ya so yin awon gaba da ita, amma dan fargaba ta kasa baccin, sai gyangyaɗi take. Ana cikin haka ta ji an murɗa handle na ƙofar. Wani babban gyalen kashka da ta samu cikin wardrobe ɗin wanda ta lulluɓe jikinta da shi, ta sake makuro shi jikinta. Ganin Faruk ne jikinta ya hau sabon rawa, bata san a lokacin da ta fara sabon kuka ba. Again tana mai matsawa bayan. "Ya Faruk, don Allah ka yi haƙuri, na tuba, don Allah kar ka min wani abu." Wani irin kallo ya watsa mata, sannan ya maida ƙofar. Bayan ya zauna kan gadon ya buƙace ta da ta hauro ta zauna ita ma. Sam ta kasa don wani irin tsoronsa da take ji, sai ka ce dodo. "Ki zo ki zauna a nan, don't let me repeat myself. Da ke da wanda kike kira mijinki ban san wa yafi wani taurin kai ba. Come and sit." Ya daka mata tsawa, bata san a lokacin da ta hauro ta zauna ba. Sai bari take. "Kin san me mijinki ya mun? Kin san me?" "A'a," ta amsa, hawaye na gangara kan kumatunta. "Ka yi haƙuri dan Allah." "He had the gut to track me? Me?
Ni yake son raina mu wayo? Lallai ko ya ɗebo ruwan dafa kansa. Sai na zubar da wannan shegen ajiyan da ya yi a cikin naki, zai shiga hankalinsa. A kiɗime ta soma magana tana barin baki. A a a, ya Faruk, dan Allah ka ji kaina, kar ka ma haka, ka yi haƙuri dan Allah, kar ka raba ni da baby na, please, na roƙe ka ya Faruk. Ta ƙare maganar cikin sautin kuka. Mijinki zaki roƙa ba ni ba, he should stop getting on my nerves. Side drawer ya ja tare da ciro kwalin wani baby Nokia sabo, nan ya buɗe ya sa wani sim a ciki. Wayarta da ke aljihunsa ya zaro ya zuba namban Anas, sannan ya kira. Anas na zaune a ɗakinsa, su Ummi, Amal, Shatima da Abu kowa tsaye a kansa yana ba su haƙuri, amma hakan bai hana sa kukan da yake ba. Jin rurin wayarsa ya sauri ya ɗaga tare da sa a kunne. "Hello, smart guy," cewar Faruk. "Hello Faruk, miƙo wayar nan," cewar Abu, amma Anas ya hana sa. "Yes Mr. Fauzi, ka sani da abin da ka yi ka jefa rayuwar ɗanku cikin haɗari, don a yanzu haka shirin aborting cikin nake. Faruk, don Allah ka yi haƙuri, please, kar ka raba Fanna da bebinta. I'm sorry, baran sake misbehaving ba. Wannan kuma can maka. Gata gara ku yi magana kafin gudanar da aiki na nan gaba, ba za ka sake crossing ɗina ba." Na ya miƙa wa Fanna wayar, kuka take sosai wanda har ba a jin muryar ta clearly. "Anas Habibi," kaɗai ta iya cewa. "Flower, please stop crying." Anas zai min aborting baby. Me yasa barin yi kuka ba? Anas, me yasa kai tracking nashi down? Da ka bar shi kawai, ka san wani irin mutumi ne ya Faruk, ba shi da imani. Jin an ce bai da imani ya sakar da wani murmushi. Anas will harm our baby. Please ka yi duk abin da ya ce, ba na son in rasa baby na, please. Flower, I'm sorry, ban san yin hakan zai haddaso mana da matsala ba. Please ki bar kuka, bare ma babyn ki komai ba, bare ma babyn ki komai ba, insha Allah ki bar kuka, kin ji? Kafin ta sake magana Faruk ya fusge wayar. In aka gama aborting cikin zan sanar da kai lafiyar matarka. I'm hanging up. Da sauri Anas ya katse sa. "No please Faruk, ka faɗi ko nawa kake so zan baka, don Allah kar ka taɓa lafiyar Fanna." Hannu Abu ya sa ya amshi wayar. "Hello Faruk." Jin bakon murya ya sa ya koma ya zauna kusa da Fanna yana murmusa. "Oh, har da bako na ne a wayan? Faruk, me yasa baka da hankali da tunani ne? Tsakaninka da Anas wa ya kamata yana abin da kake yi? Ko ka manta Fanna jinin ka ce, yar uwarka ce fa. Yanzu zaka so a ce kana da sister ana mata abin da kake ma Fanna?" Dogon tsoka Faruk ya ja. "Come on, shut up. Ko ban tambaya ba na san kai ne kakan shegen abin da ke cikinta. To ka sani, in akwai abin da kunnuwa na are resistant to shine wa'azi. Kar ka ma ɓata lokacin ka ehe. Ba ɗan naka wayar ko kuma wallahi in zubar mata da cikin da ke jikinta take a nan, ku ne da asara ba ni ba. Zuciyan Abu tafasa yake kafin ya faɗi wani zancen da zai sa Faruk zubar wa Fanna ciki. A lokacin Anas ya amsha wayar. "Faruk please, ya isa, ka faɗa min nawa kake so zan baka, amma dan Allah kar ka aikata abin da kake faɗin za ka yi." "It depends, in baka son na zubar wa Fanna cikinta sai kai abin da nake so." Zan yi Faruk, I will, please don't touch her. Taɓa ta? Taɓa ta kam ai ya zama missed call. Abu kaɗan ya rage ban shige ta ba ɗazu. Wani irin kishi ne ya caki Anas. Wane takobi a zuciyarsa. Ba abin da yake fata a ransa illa ranar haɗuwar shi da Faruk. "You are lying, you son of a bitch. I'm going to kill you with my own hands, I swear. Oh ho ho, jealous. Sai na haɗa ku ka ji daga bakinta." Ne ya maido da kallonsa kan crying Fanna. "Gashi, faɗa masa me ya faru tsakanina da ke ɗazu." Ya makala mata wayar a kunne. Cikin sautin kuka ta kira sunansa. "Anas Habibi, hello Flower, tell me he is lying, bai taɓa ki ba aiko?" Anas, he tried kissing me, ya yaga mun kaya, ba abin da bai mun ba Habibi, ina tsoro, don Allah help me. Ta rushe da kukan. Anas bai san lokacin da ya fasa glass cup da ke hannunsa ba daga riƙo tsantsan wani irin baƙin kishin da ya tokare sa. Jin abin da Faruk ya ma Flowersa, kasancewar fatar jikinsa ba mai ƙarfi ba ne, take glass ɗin ya masa kace-kace da hannu. Ƙara Ummi da Amal suka saka a yayin da Abu da Shatima suka kansa suna tattara broken glasses ɗin. Idanunsa take suka yi wani irin wawan ja a yayin da zuciyarsa ke wani irin tafasa. Amsar wayan Faruk ya yi daga kunnen crying Fanna. "Mr. Fauzi, ka ji ka gaskata zance na?" Cikin wani irin muryar da ban taɓa sanin Anas na da shi ba ya yi maganar. "Faruk, ka ji na rantse I will kill you with my own bare hands, kawai ka jira haɗuwana da kai."
Ohoho, kafin ka kashe ni kuma za na kashe maka fulawa. I have to go, ka san akwai aikin abortion a gabana. Yana kaiwa nan ya katse wayar. Ko da Anas ya gwada kiransa back, ce masa ake "The number does not exist." So kasancewar Faruk ya karya SIM ɗin, ya kuma kashe wayar gaba ɗaya, ya cire batir, bare sake amfani da shi ba, kar a yi tracking nasa don haka ya yi da wayar. Fannin ma ya cire SIM nata ya karya, ya kuma kashe wayan. Wasu irin zafaffun hawaye ne suka soma sauko ma Anas akan kumatu. Waje Ummi ta yi da Amal ganin Anas na kuka again. Daidai Abu ya buɗe baki zai magana kenan wayar Anas ta soma riri. Abu na kai dubansa ya ga Mami. Kafin ya ɗaga ya kalli Anas, ganin ko kaɗan hankalinsa bai jikinsa, ya ɗaga wayar. To masu saurare, a nan za mu dakata cikin shirin namu. Domin jin ci gaba ko kuma sababbin shirye-shirye, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu ko kuma ku ziyarci shafinmu mai suna onearewa.com don samun labaran wasanni, al'amuran yau da kullum, labaran siyasa.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona,